Assalamu alaikum warahmatullah. Alaƙan Russie da ƙasashen IS fa sai ƙara ƙarfi take, kuma sai ƙara ba Turawa tsoro take. Russie ta aiko a karo na farko ambassadeur na ƙasar Rasha da zai yi aikin shi a cikin Niamey. Sannan kuma da wani shahiyan ƙasar Amurka da ta sa miliyan 50 don a kama mata wani shugaban ƙasa, da kuma wani kishin kishin labari da ya yi to na cewa Niger ta cire wata yarjejeniya mai mahimmanci da ta yi tsakanin Niger da ƙasar Morocco. Menene sababi? Da farko dai, shishigin ƙasashe manya irin ƙasashe kamar yadda muka gani Turawa da ƙasar Amurka da suke ma sauran ƙasashe. Venezuela, shugaban ƙasan su Nicolas Maduro, wanda zaɓe aka yi, 'yan ƙasa suka zaɓe shi, amma da ke shi bai burge Turawa ba, musamman ma ƙasar Amurka bai burge ta ba, tunda yana hana mata sayan man fetur cikin rahusa, kuma yana hana mata arziki cikin rahusa. Yanzu ƙasar Amurka ta sa miliyan na dolar 50, ku saurara da kyau, miliyan 50 na dolar, wai duk wanda ya tallafa mata don a kama wani shugaban ƙasan ko kuma don ma a juya da shi, su bata dame su ba, suna so da duk yadda ake a tashi da shi. Shishigi ne na tafiyan yanzu duniya da ake magana. Duka suke hitawa su riƙa magana na cewa kowane ƙasa tana da haƙƙin ta zaɓi shugabanta, ko wasu mutane suna da haƙƙin su yi abin da suka dama a ƙasansu. Amma daga shugaba yana ɗaukan decision, yana ɗaukan ƙarari wanda bata gyara su, ko kuma kana hana musu arzikinka, sai su nemi duk yadda ake su tada maka hankali kuma su juya da kai, har ma wani bin yake kaiwa a kisa. Wannan shine abin da yake faruwa tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Venezuela, wanda shekaru ne da yawa na rashin jituwa, kuma babban sababin shi shine na cewa Venezuela tana da man fetur wanda ya mahi man fetur kin ƙasashe irin su Saudiya kyau da valeur, kuma su kuma Venezuela ba su yarda su riƙa saida ma ƙasar Amurka cikin rahusa, ko kuma Amurka tana ganin kamar cewa su za su bata musu kasuwanci. Shine abun nan har yau ba su zama lafiya, kuma suke so yanzu miliyan 50 wai duk wanda ya kamo musu shi ko kuma duk wanda ya samu ya juya da shi. Darasi ga ƙasashenmu na cewa mu ma mu san wa muke riƙewa abutaka da wa muke yi don mu gyara tafiyanmu. Ba kowane amini ba ne zai zama amininka. Cikin aminantaka na cewa gaskiya ne, ba kowane amini zai zama aminantaka ba. Ƙasar Niger, a cikin labari da ya hito kishin kishin na kusa da source na tsaro a cikin Niger, suka ce Niger ta yanke wata yarjejeniya da ta yi ran sanyama tsakanin Niger da Maroc. Sababin da ya sa anan shine na cewa Niger ta yi kwantara da wani kamfani na Maroc wanda zai kawo na'urori da ya tallafa a kama a cikin Niger, musamman ma a cikin Niamey, a sa na'urori na tsaro wanda za su riƙa binciken duka wani leƙen asiri don a riƙa karewa kan wata tarzoma ta taso. To amma matsalan sai Niger daga cikin bincike suka gano da cewa ashe wannan kamfanin na Maroc yana da hannun jari wani kamfani na ƙasar Faransa. Abinda Niger cikin bincike a dai labari da ya yi to aka ce har sun gano da cewa ashe wannan kamfanin na Faransa shi kuma yana ƙarƙashin DGSE, Direction Générale de Sécurité Extérieure na Faransa. Wannan shine ofisin leƙen asiri da yake duka tarwatsawa, yake kawo duka matsaloli. To a labarin suka ce Niamey ana sanin kuma ana tabbatarwa da cewa akwai alaƙar wannan kamfanin na Maroc da kamfani na Faransa. Nan da nan na'urorin ma da suke aiki na tsaro a cikin Niger duka sai aka cire su, aka kashe su, aka tsaida su daga aiki. Kuma Niger cikin labarin aka ce sun ma cire alaƙa na renseignement kenan, na yarjejeniya da ake yi na masaniya don kare tsaro tsakanin Niger da ƙasar Maroc. Maroc da muke ganin kamar ƙasa ce abokaninmu, 'yan uwanmu, amma 'yan uwa nake ƙara faɗi. Kwanakin baya na yi wani bidiyo na cewa ya ne zan mu ƙaro da ƙasashen Larabawa. Ƙasashen Larabawa kashi biyu ne. Akwai ƙasashen Larabawa na Afirka, akwai ƙasashen Larabawa na Gulf. Ƙasashen Larabawa na Afirka, idan ka ɗauki Libya, Morocco, Tunisia, Algeria, Egypt da Mauritania, wayannan ƙasashen har duniya ta tashi ba za su taɓa soma ƙasa babbaƙin mutum alheri ba, za su taɓa yarda ba su amince mana ko kuma su yi mu'amala da mu cikin amana. A sababi ɗaya shine na cewa Balarabe Afirka yana ganin baƙi kullum dole ne ya zamna a ƙasan shi, shine farin Balarabe ya kamata ya hau bisa, ya zamanto shine babban yaya, shine mai arziki, shine mai ilimi, shine mai mulki. Mu kuma ƙasar Afirka baƙaƙe mu kullum su ne ƙasar mu. To ko da yaushe in dai mun yi mu'amala da ƙasashen Afirka na Larabawa, kullum ƙarshe mun gani sun yaudare mu, tunda ba za su taɓa yarda ba su yarda mana ko kuma su ba da kai don mu mu ci gaba. Kullum za su yi leƙa ta baya su sa yarjejeniya tare da ƙasashen.
Waje don a cuta mana. Mun gani Algeria abun da ta yi ta yi, mun gani Libya da ta kama shahararren ɗan ta'addan mu Mahmud Salah, maimakon ta bamu shi sai muka ga Haftar ya ta yi Faransa, kuma daga Faransa ma kahin ya dawo suka ba da umarni a saki Mahmud Salah. Mun gani duka sauran ƙasashe na Afirka, na Larabawa, na abubuwan da suke yi. Ƙasashen Larabawa na Gulf irin su Saudiya, su Qatar, su Emirates, su Kuwait, wayannan ƙasashen zan mu iya yarjejeniyan kasuwanci, su ma ba yarjejeniyar yarda ba. Ba su da matsala su zo su zuba arziki, a sa hannun jari, su su karu, su sayi arzikin mu, mu ma mu karu, amma ba wai zancen yarjejeniya ta amana ba. Farin Balarabe da bakin mutum, duk da cewa akwai haɗuwa addini, amma zancen amana a yanzu dai kam mu mun zamana a ƙasashen Larabawa shekara da shekaru, zan mu tabbatar muku da cewa Balarabe ba zai taɓa zama aminin bakin mutum ba na Afirka. Kuma ya kamata mu 'yan Afirka mu tashi daga wannan yaudaran da muke ganin cewa su 'yan uwanmu ne musulmi, to su ba su tafiya da irin wannan. Kenan mu mu kare da kanmu. Har yanzu kuma a cikin Nijar mun gani taro da aka yi na amma kwamiti wanda yake kula da harkan ambaliyan ruwa. Wannan kwamiti ne wanda yake haɗe da hamma manya-manyan ministrori, ministrori na tsaro, ministrori na shari'a, ministrorin karatu, ministrorin matasa, ministrorin lafiya, ministrori da yawa ne da ake haɗa kwamite wanda suke karanta duka situation na ambaliya da aka yi a cikin garuruwa da ƙauyuka. A shekara ta 2024, shekaran da ta wuce, sai da aka hidda kuɗi kimanin miliyar 12 na sefa, wanda da su ne aka yi don a gyara hanyoyi, don a tallafa ma wanda amma ruwa ya ci gidajensu, don a buɗe wuraren ƙorama na gyara, don dai a samu a rage hasaran da ta zo a shekaran da ta wuce. Wannan shekaran ma tare da shigowar damuna nan, kwamitin nan ya ƙara zama don kullum su riƙa diba labaru na kusa na duka abubuwan da yake faruwa a cikin duka faɗin Nijar don ambaliyan nan a kare ta katar ka yi ma mutane ɓanna. Duk da cewa akwai wasu wurare ɓannan nan dole sai ta zo, amma suna nan suna matuƙar bakin ƙoƙarin su na gyarawa kuma na kula da ɗan adam na Nijar. Cikin zancen tsaro, daga ƙasar Chad kuma muka gani da an kama wani bawan Allah da ake kiran shi, ina ga Muslim Mahmud Yusuf. Wannan aka ce ɗan wanda ma ya kafa ƙungiyar Boko Haram ne. An kama shi a ƙasar Chadi tare da wasu abokan aikin shi. Wannan nasara ce ga sojawa namu na Sahel. Ƙasar Chadi ga ta nan mun gani ƙoƙarin da take don ta kare ita ma tsaro a ƙasarta. Kuma idan muka ce kullum ƙasashen makwabta sun yi zaman lafiya, sun kare zaman lafiya, kaman su kariyansu, kaman su kariyanmu, mu ma in mun kare kamar mun kare su ne. Kenan Allah ya ƙara kawo tsaro da ci gaba a cikin wa'annan ƙasashen namu. Labaruruka namu kenan na yau na ƙasashenmu na Nijar da Sahel. Sai mu haɗu da ku insha Allah a sauran labaruruka. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.